Da ta iya samun dama ta tarbiyyanci yara, yaran da suka zama ababen godiya, masu kunya, masu yakana, masu kara, wannan ita ce macen da ake godewa, ita ce macen da ake nema. Amma mummunan mace, ita tana da mummunan hali, kuma za ta tarbiyyantar maka da masu mummunan hali a gidanka. Don haka wani bawan, wani balaraban ƙauye yana da wata mata da ake kira Ummu Amrin. Sunan matar tasa Ummu Amrin ko Ummi Amrin. Da suka rabu da wannan mata, aka ɗora mata kayanta akan jaki ta tafi garinsu. A wannan lokacin jaki shi ne abin hawa ɗin. Sai aka ji shi ya zo yana cewa, "Zahabal himaru bi Ummi Amrin, fala raja'at wala raja'a al himaru." Jaki ya tafi da Ummu Amrin, ta tafi garinsu. Fala raja'at, ya Allah, ina roƙonka kakka dawo da ita garin nan. Wala raja al himaru, jakin da ya kai ta ma kakka dawo da shi garin nan. Wannan mutumin ya ji daɗi? Bai ji daɗi ba. To karki sake ki zama mar'atu so. Mi gaba daga nan. Malam ya ce, "Isbiri bi zaujiki," ki haƙura da mijinki kowane kala Allah ya baki. Ya Allah ya fi ki ilimi akan suwaye a garin nan, amma sai ya picking ɗin wani bawan Allah ya ce shi zai aure ki. To ki jingine, ki dogara kai tsaye da ilimin Allah. Maza a nan unguwar da ba su da aure guda nawa ne? Eh? Mazan ko? Matan da ba su da aure mutum nawa ne? Ta. To idan ma ku kaddara wannan adadin da malam ya faɗa, ku kaddara duk unguwan nan mazan da ba su da aure biyar ne. Duk unguwan nan matan da ba su da aure 30 ne. Mu tsaya a haka. A cikin biyar sai Allah ya zaɓa miki ɗaya. Zaɓin Allah. Ai ya kamata ki jinjina wa zaɓin Allah. A cikin 30 sai Allah ya ɗauko maka ɗaya, ya ce ita ce matarka. Ya kamata ka jinjina wa zaɓin Allah. Ina fata an gane. Akwai al-Imam al-Asma'i. Imam al-Asma'i ya je wani gari, ya samu wata baiwa Allah, amarya. Ita matar, da Allah ku ɗan saurari karatun nan da kyau. Ya samu wata amarya, suka gaisa da ita, wahiya min ajmalin nisa. A garin ta fi kowace mata kyau. Kuma sai ya ga angon, shi kuma min aqbahir rijal, ya fi kowane mutum muni a garin. Kuma sai Allah ya haɗa su aure. Kuna ji na? Da ya kalli matar, ya kalli mijin, ya girgiza kai ya ce, "Allah mai iko. Allah, wannan gamin bautar kuma kai a nan gurin." Sai ya ce da matan nan, "Yanzu ke wannan shine mijinki?" Ta ce, "Shine mijina, akar makallau." "A ƙarƙashinsa kike?" Ta ce, "Haka yake." Ya ce, "Ikon Allah. To menene kika gani har kika auri wannan bawan Allah?" Sai ta ce, "Aure na da wannan mutumin ɗayan biyu ne, ba zai wuce ɗayan biyu ba. Ko dai shi wannan mutumin wani bawan Allah ne a ɓoye yana yi wa Allah wata ɗa'a, kuma sai Allah ya yi nufin ya saka masa tun daga duniya, don haka ya ɗauki falleliyar mace kamar ni ya bashi. Idan haka abin yake, ya zan iya yi da abin da Allah ya yi, ikon Allah? Ko kuma ni ɗin na yi wa Allah wani laifi, Allah ɗin yana so ya min punishment, don haka a madadin in je lahira ya saka na a wuta, sai ya zaɓi mummunan mutum da ya fi kowa muni sai ya bani shi don sakamakon saɓan da nemar. In wannan ƙaddarar ce, ita ma ya zan yi da ita?" Ma'anar zance, lalle lalle in Allah ya ce wannan ne mijinki, To ki sallama wa ikon Allah, baki san shi Allah me yasa yayi wannan haɗin ba. Ina fata an gane. Haka kuma Imran bin Hittan, sunan wani bawan Allah ne, shi ma a garinsu shine yafi kowa muni, matarsa ita tafi kowa kyau. Wata ran da suka zauna ya kalli matan nan, ya ce ikon Allah, ya ce baiwa Allah, wata ran fai wannan muna aljanna tare ko? Ta ce kamanya. Ma'ana shi irin yadda take da zubi, take da kyau, to yana so auren ya ɗore har lahira, har yana addu'a Allah ya kai mu aljanna tare. Ita kuma tana ganin irin gamin bautar da aka yi, kai da dai abin da ya tsaya daga duniyar nan da ya fi mata. Kun fahimta? Saboda haka sai ta ji bata gamsu da wannan addu'ar ba. Sai ya ce abin da nake nufi, ai ni da Allah ya bani ke, gode masa nake ta yi, don haka ina sa ran Allah zai bani aljannar masu godiya. Ke kuma da Allah ya baki ni, kun gane? To ke kuma kina ta haƙuri da ni ɗin, ke ma Allah zai baki aljannan masu haƙuri, don haka sai mu haɗe a can. Don haka ki haƙura da irin mijin da Allah ya baki, kowane kala ne, kowane iri ne, ballantana ke da kika yi sa'a kika samu Alhaji. Ko ba gane ba ne? Ai ke min babu aula ki gode wa Allah bisa ga baiwar da ya miki. Sannan abu na gaba, yana daga cikin abin da yake kawo ajalin soyayya da wuri, ki rinƙa yawa mijinki alfahari da kyanki. La taftakhiri ala zawjiki bi jamaliki. Kada ki rinƙa yawa mijinki alfahari da kyan da Allah ya baki. In kika duba kanki a madubi sai ki rinƙa cewa in ba kaddara ba, ya za a yi a ce ni matar ɗan Aududu ce? Ko ba gane ba ne? Ai kaddara kawai ta tsaye da ni a wannan matsayin, amma ni ba matar talakawa bace ba. Dubunni fa, da so samu ne ni matar alhazai ce. Ki rinƙa yawa mijinki wannan gorin, ka dube ka fa dan Allah, wani ɗan ƙauye ɗan ƙauye da kai, ga kanan kaza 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 hakan nan. Ita ke kina ɗaga masa hanci, ke mai kyau ce ko? To duk kyanki kuma Allah zai zare masa ganin kyan, tunda kine mai gori. Kun fahimta? Kun san masu ilimi na adabi suka ce ita fa mace ba a san wata mata mai kyau ba, babu mace mai kyau a duniya. Ma'ana wata siffa wacce take ita kaɗai ce in ka ganta zaka ce su ita ce kyau, to babu wannan. Duk irin yanda mace ta kai da kyau a gurin wancan mai muni ce, shi baya son ta, ba ta ba. Wani ya nuna fara ya ce ita yake so, yana neman ya kashe kansa a kanta. A lokacin da yake wannan jihadin, wani kuma ko kyauta aka bashi baya so. A to in haka ne, me yake? Wani yana can zai kashe kansa akan baka, ita yake so. Kenan farin ne kyan ko bakin ne kyan? To mace kyanta a zuciyar wanda yake son take kawai. Kyan mace yana nan a zuciyar wanda yake santa. Kun fahimta? Wallahi duk kyanki wani baya son ki, kuma wallahi duk muninki wani sai ya yanka kansa a kanki. Kun fahimci maganar? Wani yana nan doguwa yake so, wani kuma doguwa ba ta ba, ko da kuɗi baya so, gajeriya yake nema duk inda take. Ko ba gane ba? Da haka ku rufawa kanku asiri, ku yi zaman ku lafiya yanda Allah ya yi ku. Ba sai kin shafa wani abu kin zama fari ba. Wa ce miki farin ne kyau? Ba shi ba ne ba. Akwai wacce da akwai inda ake sai da baki, ita kuma da ta sayo ta shafa dan mijinta baka yake so. Kun lura? Dan haka kada ki wa mijinki gori da me? Da kyanki. In kina yin haka, to za ki barar da soyayya ki ba ruwana. Soyayya da take tsakaninki da mijinki, in ki nema gori dan ke fara ce ko mai kyau ce, to za ki barar da soyayya ki. Jama'a kun lura? Abu na gaba, kuni ka Hajara, ki zama kaman Hajara mata Annabi Ibrahim a wajen haƙuri.
Hajar, annabin Allah, Allah ya bashi umarni ya ɗau matarsa ya kai daji ya ajiye ta, ibtila'an minhu wa minha. Kun gane? Dan Allah ya jarraba shi, shi ya kuma jarraba matar. Da ya ajiye ta a dajin nan, tambaya ɗaya taimar, hankalinta ya kwanta. Ibrahim ya ajiye ta fa da ɗan jinjiri a hannu, ya juya ya tafi. Ta ce Ibrahim ya juyo, Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan? Ya ba ta amsa, eh, umarnin Allah ne na ajiye, ya ce in ajiye ku a nan. Ta ce to je ka, Allah ba zai tozarta mu ba. Ke ma yanzu tambaya ɗaya za mu yi wa mijinki: Allah ne ya ce ka aure ni? Kun gane zancen? Dala dukkanin ku nan, wa ya ce da mazajen ku su aure ku? Allah. To tunda Allah ya ce ai aure, kika amsa kiran Allah kika yi aure, kwantar da hankalinki. Duk abin da zai same ki a gidan miji daidai yake da abin da zai samu bawan Allah in ya je masallaci. Mana bautar Allah ake a gidan miji, duk abin da ya same ki ya same ki ne da sanadin bautar Allah. Ku zama kaman Hajara a wajen haƙuri. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba, ki rinƙa yi wa mijinki afuwa a lokacin da ya miki kuskure, kamar yadda shi ma mijinki ya rinƙa miki afuwa a lokacin da kika yi masa kuskure. Wannan yana sawa soyayya ta yi lasting. Amma idan ya zamanto lamarin ki ɗaya da ɗaya, ba ɗaga ƙafa, ba afuwa, la rahamata wala abuwata, akwai matsala. Za ki ɓarar da soyayya. Ai wallahi baban Isu ba zan yadda ba. Haka shekaran jiya na cika 100 baka bani ba, kuma yanzu kake so in cika wata, ba zai yiwu ba. Ko ba gane ba? Ba afuwa. Shi ya kashe 10,000 a cefane, ita kuma ta ce ba za ta yafe 100 ba. Ko ba gane ba ne? Idan kina yin haka za ki ɓarar da soyayya. Wani bawan Allah ya ce, "Kuzil afuwa minni tastadimi mawaddati. Kuzil afuwa minni tastadimi mawaddati." Ki rinƙa yi min afuwa, soyayya ta da ke sai ta dawwama. Amma in ba kya ɗaga min ƙafa, to duk irin san da kika sani fa, so rai gare shi. Yana ƙaruwa, yana raguwa, yana rashin lafiya, yana mutuwa. Soyayya ba? Wannan soyayyar da kike ji ana ta wani kaɗi firi a kanta, to da yawa fa matasa ba ma su iya soyayyar nan ba suke yi. Mu irin mu sai su ringa gani gidadawa ne, ba mu iya soyayya ba. Ko ba gane ba ne? Yan matasa matasa na haka suke gani. Mu gidadawa ne, ba mu iya soyayya ba. Su suka iya ta, kuma su ba su iya ta a karance ba, ba su san abin da yake sa ta ta yi numuwi ba. Soyayya tana numuwi, ta haɓaka, kamar yadda tana ramewa ta kanjame, kamar yadda tana rashin lafiya, kamar yadda tana mutuwa. Kun gane? Da haka wannan bawan Allah ya ce, "Kuzil afwa minni tastadimi mawaddati." Ki rinƙa min afuwa, za dawwama in soyayya ta da ke za ta dawwama. Da Allah, wani mataki kuke ɗauka na soyayya ku da mazanku ta rinƙa ƙaruwa, kada ta rinƙa raguwa, ta rinƙa rai, kada ta mutu? Daga cikin abin da yake ƙara soyayya wa mace a mijinta, alwada'ul har. Malaman soyayya ne suka faɗa. Kun gane? Alwada'ul har, zazzafan bankwana idan zai tafi unguwa. Ki riƙe masa jakarsa har ƙofar gida. Ke, in so samu ne ma, misali a ce zai tafi ina ne hakan nan arewacin Najeriya, ki ɗauki jakarsa ki raka shi har Iddo, inda ake hawa mota. Idan kika saka shi a mota, kar ki tafi sai an tada motar za ta tafi, ki rinƙa yin wani ɗan hawaye na musamman. Za ki rabu da masoyi, wallahi in ya je ba zai zauna ba. Kun gane? Yana zuwa in ya gama uzurin da yake, wallahi zai juyo, saboda me? Ya bar masoyiya a nan gurin tana hawaye. Amma kawai kina harkar gabanki, to wancan zan tafi, to Allah kiyaye, daga nan ba komai. Kun gane? Yanda wada'ul har, ban kwana zazzafa yake ƙara soyayya, to haka kuma tarhibul har, akwai maraba, maraba ɗin zazzafa. Kun gane? Yana cewa salamu alaikum, Za ki to ki ɗau kayansa a ka ran nan kin zama yadda ko ba komai. Kun gane? Ki kawo ki ajiye masa a ɗaki, ki zaunar da shi akan kujera. Kun gane? Ki nemo ruwa da wuri, kina rawar jiki, masoyi ya dawo, to zai ji ki a zuciyarsa. Kun gane? Amma kina zaune ya sallama, shi ya je ya nemi guri ya ajiye jakarsa, shi ya nemi kujera ya zauna, shi ya nemi ruwa ya sha. Kai, a taƙaice ma dai sai da ya kwalla miki kira kika taso, dalla tsaya, su ya awara nake. Ko ba gane ba ne? Ba inda soyayya ki zata. Wannan shine tarhibul har. Kin ga abu biyu ne a nan gurin: wada'ul har, tarhibul har. Ban kwana mai zafi in zai tafi, kuma zazzafa karɓa idan ya zo. Sannan shi kuma miji, duka waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da yake ƙara soyayyar. Ki ɗorawa kanki wani aiki da ba ma na wajibi ba, don tsabar ki kyautata masa, soyayya ta haɓaka. Kun gane? Daga cikin abin da yake ba na wajibi ba, don Allah matan auren nan, a cikin ku akwai wacce take da kayan shoe shiner da kuɗinta ta bayar aka sayo mata, ta ajiye a ɗakinta don ta rinka polish ɗin takalman mijinta? Wace take da wannan kayan? Eh, ke ce kika baya aka sayo miki don ki rinka wanke takalman mijinki. Yanzu ƙarfi da yaji don ki kyautata wa mijinki, kin iya aikin shushana. Eh, wai ba yanzu ba.
Wai an kwan biyu, ana kwan biyu soyayya ne, wai an kwan biyu.
Ko ba gani nan can ba? Na ga matar da idan aka karɓo kayan mijinta daga gurin wanki, kun gane ko? To sai ta sayo bandirin leda leda, kowace riga sai ta ɗaga aljihunta, sai ta sa leda ɗaya. Wannan rigan ma sai ta sa leda ɗaya a aljihun, wannan rigan ma sai ta sa leda ɗaya a aljihun, sai ta gama wannan rigunan gaba ɗaya. Kun san ko dan me? Menene yasa take yin haka? Wai saboda kada ya je sai ya shiga cikin gari hadiri ya sako ruwa, musamman a garin ruwa irin nan. To yanzu ta saka man wayar da zai ɗauko ya saka, ai ta saka man jakar ledar da zai ɗauko ya ɗaure wayarsa. Kun gane? Kada mijinta ya shiga gari ruwa ya sako ya asarar wayarta da.